Kallo da
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda RM Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so ka gabatar da sunanka da wannan kasuwa taku mai albarka da irin nau'in hada-hadan man da kuke a wannan kasuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Imam Suyuti. Ɗan kasuwa ne ni a Galadima Road, ina sai da mai fari da ja.
Ranka ya daɗe, ya yanayin hada-hadan mai take tafiya a wannan lokacin, kuma daga ina ma kuke shigo da?
Eh, hada-hadan mai tana faruwa ne. Mafi akasari kin san kamar musamman muna da man gyaɗa irin small scale haka da zaki gansu a Dakata da Sharaɗa. To wannan na ɗanyen gyaɗa ne, shi kuma wannan mai vegetable ɗin nan yana faruwa ne daga can Lagos ake zuwa da shi. To sannan kuma akwai manja wanda dama already kun sani mu ba mu ma da abin nan ɗin kwakwan manja, daga kudu yake zuwa.
Wani irin ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta yayin shigo da wannan man?
Eh, ƙalubale duk abu na rayuwa ai baya rasa ƙalubale. Duk abu na rayuwa baya rasa ƙalubale. Akwai abubuwan da zaki gani wasu abubuwan suna iya faruwa sakamakon jarabta. Duk ɗan kasuwa yana iya riskar wannan abu. Za ka iya ɗauko siyo kayan ka ma ya kasance kafin ya zo nan wajen wani ibtila'i ya faru da shi. Sannan kuma za ka iya siyo kayan ka ma kafin ya zo nan wajen duk ba abin da dai baya iya faruwa. To amma alhamdulillah, mu sana'an nan ba abin da za mu ce sai godiyar Ubangiji.
To a matsayinka na shugaba a wannan guri, wani irin ci gaba ka samu a kan kanka, sannan adadin mutane nawa kake tallafawa a ƙarƙashin?
Masha Allah, alhamdulillah, ci gaba mun samu, mun samu ci gaba fiye da yadda muka fuskanci ƙalubale. A yanzu haka mutanen da suke ƙarƙashina za su kai adadin mutum 20. Sannan kuma kusan duk zaki ga in kin duba nan wajen zaki ga duk kusan wakilai na ne gaskiya. Ba abin da za mu ce kuma duk abin na aminci akwai a tsakaninmu.
Me yake kawo muku koma baya a wannan kasuwanci?
Abin da yake kawo mana koma baya a wannan kasuwanci baya rasa nasaba da irin tsadar da kayayyaki suke yi. Yau ka siyo kaya, gobe kwastoma ya zo sai ku yi ta tsalle. Duk abin da za ka gaya mai wani ba zai fahimce ka ba, wani kuma zai iya fahimtar ka. Sai kuma abubuwan da ba za a rasa ba, duk inda aka ce matasa sun taru ba a rasa ƙalubale na rayuwa. Wannan kuma abu ne da ya shafi na cikin gida, ana samunsa kuma ana kashe shi, ana in an ya faru muna iya kashe duk problem ɗinmu.
To me yake kawo tsadar mai, duba da cewa a Najeriya, a gida Najeriya ake yin shi?
So ai kin san mu wakilai ne, muna da iyayen gida. Yayin da ka zamto kai wakili ne, to umarni za ka rinka karɓa. Ma'ana umarni, yanzu ke kina matsayin mai gidana, in kin turo min da abu, abin da kika umarce ni da shi, da shi zan yi amfani. Amma ba na iya cewa ga wani dalili da sauransu, abu ne dai da yake ma a bayyane, na fito na faɗa ai ɓata lokaci ne.
To kamar yadda ka faɗa, wani shawara za ko jan ko koke kake da shi ga wakilan?
Eh to, abubuwan da yake faruwa ga wakilanmu, ni more especially ma abubuwan da suke kawo tsadan nan, gaskiya kowa ya sani tsadan man fetur. Yanzu in kana ɗauko kaya, a lokacin da muke ɗauko, ake ɗauko mana kaya daga Akwa Ibom zuwa nan wajen, har ya zo nan wajen bai fi 200 ba, amma yanzu ya doshi 2,000 da wani abu. To kin ga dole ne wannan ma ya taimaka. Mu dai muna fuskanta abubuwa, to kuma dai shugabanninmu muna musu fatan a koda yaushe in an samu sauƙi su sassauta mana.
To wane shawara kake da shi ga al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin ikon?
Eh, shawara ai duk wanda kika gani a nan wajen muna ba shi shawara daidai gwargwado. Fatanmu mutum ya zama mutum, ya tsaya da ƙafafunsa, ya taimaki kansa, ya taimaki iyayensa da abokan arziki. Kuma daidai gwargwado in yaro ya yi abu ba daidai ba, duk waɗannan yaran da kika sani muna zaunar da su mu musu magana kuma su fahimce mu cikin girmamawa da mutunci. Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya.
Bi salam.
To, ya yanayin inganci da quality man?
Da farko sunana Jamilu Adamu Garko, wanda ake kira da Jamilu Manga, akan kwanar Galadima Road. A hada-hadan mai, alhamdulillah, kullum muna nan a cikinta. Eh, muna sai da manja, muna sai da man gyada, muna sai da kwantilora ɗan oda na waje da shauransu haka.
Ya yanayin hada-hadan mai, ya yanayin quality da ingancin?
A mai, alhamdulillah, muna sai da mai mai kyau, quality one sosai. Duk wanda kake so ka zo zaka samu a wajenmu. Amma eh, muna nan kan kwanar Galadima Road, number 1. Eh, kuma sai in yana buƙatar number waya ne, za mu iya ba da number waya akan 0 0 36 24 20 30. Shine.
Da masu kallo da sauraro za su so ka gabatar da sunanka.
Sunana Uba Duniya.
Za mu so mu ji irin nau'in hada-hadar da kake gudanarwa.
Eh to, ni ina sai da man gyada da manja. A wannan na'am.
Daga ina kuke samar da wannan?
Eh to, muna sayan manja daga kudu. Man gyada kuma wani muna niƙa shi a nan mu siyar da shi a duro ko a jarka. Kuma banda ma man gyada ma haka, duk irin man da mutum yake so ya zo ya kake samu a nan muna siyarwa.
Wani gudunmuwa da tasiri wannan sana'a take bayarwa ta fannin tallafawa matasa da jiha?
Eh to, mu a wannan sana'a ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Tunda muna yin ta kuma mun samu yara daban-daban wanda muka koya musu, wanda kuma alhamdulillah yau an samu wasu sun ma fi mu da muka koya musu ma sana'ar.
Adadin mutane nawa kuke tallafawa a ƙarƙashin ka?
A yanzu ina ɗauke da adadin yara sama da ƙwaya 9.
Ya za ka faɗi yanayin inganci da quality na wannan mai naku?
Eh to, mu inganci mai, muna da ingantaccen mai wanda yake mutane za ki ji wanda ya ce na sai mai na samu matsala, na sai mai na yi kaza, na yi kaza. To ya danganta da me ya siya. Amma mu mai da muke sayarwa, mai garanti muke sayar da kayanmu. Muna ɗauke da baƙi daga jihohi na cikin gida Najeriya wanda suna iya zuwa su sai kayanmu. Wasu ma suna iya tsallakowa su zo su siya.
Me yake kawo muku koma baya a wannan kasuwanci?
Eh to, ni abin da nake ɗauka da koma baya a harkata kawai shi komai lokaci ne, shi kuma lokaci ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Tunda in kana kasuwa aka ce yau kana iya siyan abin da ya kai ₦10, kana zuwa kana siyo guda biyu uku. Idan ya zama to ₦30 kake da ita, ka je siyayyan nan aka ce ma yau wannan abin ya koma ₦12, to sai dai ka haƙura ka siyo guda biyu ka da yan canjin ka. Mai bi canjin in ka samu abin da za ka haɗa ka koma, to za ka koma inda kake. In baka samu ba, wani abin ya tsallako kuma za ka taɓa wannan canjin. Kin ga maganar gaba babu kenan.